Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and like, click the bell icon. A cikin wannan bidiyo, insha Allah zan nuna muku yadda na fitar da signals ɗin yau. Muna ranar Talata, sannan kuma muna 7 ga watan Nuwamba. Insha Allah zan nuna muku yadda na fitar da wannan signals, kuma alhamdulillah wannan signals ɗin ya ba mu profit sosai, domin akalla sai da bani almost, ina ganin almost 30 something US dollars. So ina roƙonka, idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel ta mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar da mu amma baka dangwala mini alamar subscribing ba, to ina so ka taimaka ka dangwala mini alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, to ka danna mini alamar like, sannan kai following ɗina, sannan kuma za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Na gode, mu shiga cikin bidiyo. Yawwa, kada ku mance, da farko dai abin da za ka yi shine, a duk lokacin da za ka yi analysis, normally muna amfani da MT5 ko kuma TradingView, wasu kuma suna amfani da MT4. Ni da yake ina amfani da MT5 ne, kasancewa ina amfani da waya, saboda mafi yawancin mutane masu bibiyar mu suna amfani da wayar Android ne, shi yasa muke amfani da waya, ba na yin amfani da kwamfuta. Yawwa. Yayin da zan yi wannan signal, yayin da zan fitar da wannan ainihin wato signals, abin da na yi shine na fara shiga a cikin MT5 ɗina. Bayan na shiga a cikin MT5 ɗina, sai na duba ainihin wato volatility ta index, sai na shiga chart. Bayan na shiga cikin chart, sai na duba, na fara dubawa a ainihin wato a daily time frame, na gani wane situation market take a ciki. Da na duba shi a daily time frame, sai na cimma market ɗin a daidai nan wurin ta yi forming na ainihin wato wani support mai ƙarfi a daidai nan wurin. To a nan wurin kawai sai na ɗauko wannan rectangle, sai na zana shi a daidai nan. Na fara zana shi ainihin wannan lower shadow ɗin. Why? Because sabida a wannan higher time frame ne, daily time frame ne. Da na zana rectangle a daidai nan wurin, kawai abin da na yi shine sai na koma a 4 hour time frame. Bayan na koma a 4 hour time frame, sai na fahimci cewa wannan market fa, a wannan support da aka samu, support ne mai ƙarfi, sannan kuma wannan market akwai alamun cewa za ta je uptrend, saboda gashi ainihin wato ta yi forming na ainihin wato an samu shooting star a wurin. Wannan candlestick confirmation ne, wannan shooting star na alamar cewa market za ta ci gaba da zuwa uptrend. Kun gan shi, wannan candlestick ɗin gashi nan mai dogon shadow ɗin nan, gashi mai body ɗan ƙarami, shi ne ake kira da shooting star. Da aka same shi a 4 hour time frame, sai na fahimci cewa market ɗin za ta ci gaba da zuwa uptrend. Bayan na fahimci haka, kawai sai na koma a 1 hour time frame. Bayan na koma a 1 hour time frame, sai na fahimci cewa market ɗin ta forming ɗin ainihin wato something like head and shoulder. So wannan shine ainihin wato left shoulder, wannan shine head, wannan shine right shoulder. Ina fatar kun fahimta. Wannan head shoulder, wannan ainihin wato left shoulder, wannan head, wannan right shoulder. Wanda yake wannan inverted head and shoulder ne, kuma alama ce ta market za ta koma uptrend. Ina fatar kun fahimta. Da na fahimci haka, kawai abin da na yi, sai na zana ainihin wato resistance a daidai nan wurin. Bayan na zana resistance, kawai sai na jira. Bayan sai na zana ainihin wato neckline ɗina a nan wurin, nan ne neckline yake. Sai na jira aka yi breaking na neckline. Bayan yi breaking na neckline, sai na jira retest. Da aka samu retest a nan, kawai na samu candlestick confirmation, sai na yi buying a daidai nan wurin. Yauwa, bayan na zana shi, kawai sai na koma a bayan na zana shi wannan neckline, kawai sai na koma a 30 minute time frame. Bayan na koma a 30 minute time frame, sai na jira aka yi breaking na neckline a nan wurin. Nan ne neckline, gashi a nan wurin ne neckline yake. Ana aka yi breaking ɗinsa. Bayan an yi breaking ɗinsa, an ka samu retest. Bayan an samu retest, daga nan sai na samu bullish engulfing, wato na samu candlestick confirmation. Daga nan kawai sai na yi buying, sai na yi buying, sai na yi buy. Yawwa, wannan shine yadda na fitar da wannan signals na ranar yau Talata, 7 da watan Nuwamba. Kuma wannan signal, alhamdulillah, ya bamu a lot of profit, domin akalla ya bamu almost 30 something US dollars, duk da mun shiga da mafi ƙanƙantar lot size, wato 0.0, wato 0.5 kenan. Kada ku mance, dangance da wanda ke son ya koyi forex trading, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, sai mutum ya mini magana insha Allah, domin muna da tsarin mentorship program inda nake koya mutane forex trading, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai. So duk wanda yake da buƙatar ya koyi forex trading zai yi mini magana ta cikin Telegram. Zan ajiye username ɗina na cikin Telegram Da kuma lambar wayata wacce nake yin Telegram da ita, sai mutum ya mini magana ta cikin Telegram domin na gaya masa yadda tsarin payment ɗin yake. Sannan kuma kada a yi magana ta WhatsApp, saboda WhatsApp ɗina ya samu matsala. Ko da mutum ya mini magana ta WhatsApp, ba zan ga maganar tashi ba, saboda WhatsApp ɗina ya riga da ya samu problem. Sannan kuma muna da ainihin wato VIP signal group. Muna da group inda nake sakin signals a kowace rana. Nakan saki 1 to 3 signals. So duk wanda yake da buƙata ya shiga wannan VIP signal group nawa, zai iya magana ta cikin Telegram ko kuma ya kira lambar waya ta kai tsaye domin na gaya masa yadda tsarin payment ɗin yake, insha Allah. Wannan shine VIP signal group ɗina. Kun gan shi, gashi nan sunansa, kun ga gashi nan Habib VIP signal group. Kuma sannan kun gan shi private group ne, ba public ba. To idan zan shiga yanzu, wannan shine ainihin signal ɗin da na sake a yau ɗin nan. Za ku gan shi, gashi, ga inda nake cewa wannan shine signal ɗin da na sake a yau, inda na ce a buying na volatility ta index now, sannan kuma na bada lot size, sannan kuma na bada stop loss. Inda kun ga tun daga tashin farko wannan signal ɗin sai da ya tafi ya ba mu almost US$15. Daga nan kuma sai da ya zo ya tafi. Kun ga yadda signal ɗin ya tafi. Kun ga tun daga nan muka yi buy. Kun ga yadda ya tafi, inda na ce a matsa stop loss. Sannan kuma a daidai nan wannan kuma gashi, ga inda muka yi buying, ga ainihin market ɗin ta tafi ta bamu ainihin a lot of profit, inda yake sai da position ɗaya ya bani almost US$20. Kun gani, sai da bani almost US$20. Inda yake US$20 akalla za su kai ₦20,000 a farashin kuɗin Najeriya. So kada ku mance, wannan dama ce kuka samu, wannan opportunity ne. So duk wanda yake da buƙatar ya shiga VIP signal group ɗina, ainihin wato zai iya mana magana ta cikin Telegram ko kuma mutum ya kira lambar waya ta kai tsaye domin na gaya masa yadda tsare-tsaren suke. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku mance ku ci gaba da danna mana alamar like, sannan ku ci gaba da following ɗina, sannan kuma ku ci gaba da share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan za ku faɗa ra'ayinku a ƙasan comment. Sannan idan mutum yana da shawarwari da zai bamu ko wata gudunmawa, zai iya mana magana a cikin comment, insha Allah za mu duba. Na gode, na gode. Salam.